Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Miwas Miti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana share. Miwas Miti kashi na 7. Allah sarki uwa da ɗa, Allah sarki uwa da ɗanta, sai rabbi tuni ne ta gano yanayin da gudan jinin nata ke ciki. A hankali ta sa hannunta cikin sumar kanshi mai tashi da sheƙi, mai taushi da sheƙi, ta rinka shafa kan nashi, tana ɗan shafa kumatunsa da ɗaya hannun nata daidai kan kuncin shi. Ta ji damshin alamun hawaye. Da sauri ta ɗago kanta ta zuba mai ido, shi ma itan yake kallo. Ya sa hannayen shi biyu ya ɗaura su kan nata da ta tallabe mai fuska. Cikin zub da hawaye da murya kuka, bakin shi har yana rawa kamar mai jin sanyi. Ya ce, "Nene, nene na, kin ga ko ni kuma kin ga yadda rayuwa ta juya mini, ya zan yi nene? Ina son Aisha kuma babba yaya ya hana ni ita. Nene, ke kaɗai zan gayawa na ji sanyi." Ya kuma kamo hannunta ya ci gaba da cewa, "Wallahi ina son ta, tana so na, kuma an raba mu nene. Duk duniya bayan ke da Abba ba wanda nake ji kamar ta." Ita ma hawayen take yi cikin salon ni na cuce ka ya kai ɗana. Ta ce, "Ahmad, ba laifinka ba ne, ba laifinka ba ne, ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Ni na kawo wannan rikitaccen al'amarin, amma ka gafarce ni ɗana." Da sauri ya katse ta da cewa, "Ni baki mini komai ba, ni zan nemi gafarar ku." A haka Baba Bello ya shigo ya same su, suka haɗu suka yi ta bashi haƙuri da sa mai albarka. Da sallamarsa da shigarsa duk kusa a tare ya yi su, kuma duk bata ji ba har sai da ya zauna gefenta. Daga dukkan alamu yanzu ta idar da sallah. A ɗan firgice ta ce, "Kai, me hakan? Wallahi Dudabe sai na kai ƙararka ga gun Aliyu don ka ishe ni ji yadda ka shigo mini a fujajen ba ko sallama." Cikin harzuƙa ya ce, "An ce miki ni ahlul kitab ne da zan shiga wuri ba sallama? To ai ni dai ban ji ba. To ni dai na yi sallama, ba ka dai da ƙarfi ba kam. To ni maroƙi ne da zan kama ihu a gari? O dai oho dai." Ta ce masa, "A tunda kin ga ni ne shikenan, ga baki ga tsoro." Harara ta cilla mai, shi kuma ya ci gaba da ce mata dama baki ya ɗan ya ci gaba da ce mata dama baki ya ɗan taɓe, ya kalle ta a cunkushe ya ce, "Ke ni dama zuwa na yi ki." Da sauri ta katse shi, "In baka labarin ko to ni ma ban san komai ba kan batun auren ku da ake son haɗawa." Cikin kulewa ya ce, "Ke da Allah faɗi, ke da Allah faɗi, tambaya ba tambaya ba, ai duk surutun tsiya kin iya, amma da yake kin ga ina roƙon ki shine kike ta wani jirga ni. To ni ba shi zan tambaye ki ba, zuwa ne ki raka ni Mambila yanzu kafin mangariba mun dawo, Baba Bello ne ake ni." Aiko da jan haka ta miƙe tana, "Yauwa, dama ina son zuwa, to mu tafi Hajiya yawo." Oho dai sai na je. Dan baƙin ciki murmushin mugunta yayi a ranshi ya ce yake cewa, ke dai komai faɗa. A hanya kaka sai bala'i take don ganin hanyar Yola suka kama. Faɗa take a sosai, dama haka da dama baka da mutunci, ina za kai kai ni? Sama zan kai ki, ya bata amsa. Fuskar sa na kan titi yana ta tsula gudu. Mita kam da masifa ya sha shi, amma da yake miskili ne kafin mahaukaci da yake miskili ne kafin mahaukaci ban haushi ko a jikinsa. Ƙarfe 5 na maraice suna cikin falon Baba Umar. Bayan 'yan gaishe-gaishe da suka yi sai suka ɗan tsagaita. Kaka ce ta ce, "Kai Dudabe, ka ba da aiken don dare yana yi." To, ya ce mata gami da ɗan kallon Baba Umar cikin yanayin shi na rashin surutu. Ya ɗan sunkuyar da kai gami da ɗan sake ɗagowa ya kalle shi ido cikin ido ya ce, "Baba, dama zuwa na kai min taimako ka duba al'amarinmu ni da 'yan uwana." Sai kuma ya ɗan yi shiru. Dr. Umar ya ɗan jinjina kai.
Ya ce, "Faɗa min, ba komai, gaya min menene matsalar." Ya ɗan kalle shi gami da cewa, "Baba, dama ni batun auren nan ne." Sai kuma ya ƙura wa kaka ido don jin wani uban salati da ta ɗago. Haidar ma idon ya zuba mata. Ta kalle shi a yatsine ta ce, "Wallahi Allah ko Yusufa za ka fa yi nadama. Kai kama bakinka don gaba, wallahi kana dab da jin kunya, za ka yi nadama ga gaba fa, wallahi ka iya bakinka." "Ke da Allah, wa ya sa bakinki cikin zancen nan? Me ya haɗin ki da ni? Ba fa cewa na yi ki rako ni ki mini gatsali a zance na ba. Kuma wallahi ki kama bakinki, ni da waɗanda suka isa ne da suka waɗanda suka isa nake magana, ba ta sake ba da ke ba ƙarera ba." Ya ƙarasa magana yana mai watsa mata harara da zazzaro idanunsa waje. Dr. Umar ya ɗan murmusa don sanin dama haka za ta iya faruwa. Shi mamaki ma yayi sosai ya ga wai Yusuf ne da kaka a mota ɗaya, kuma tafiya mai nisa, gashi ba ɗan rabiyar faɗa a tsakaninsu. Yusuf ne ya katse mai tunanin nashi yana mai faɗin, "Baba, wallahi tallahi ka ji na yi rantsuwar musulmi ko baba, ba na son Aisha, wallahi na tsane ta, ko ganinta ba na son yi sam, ban jin ta a raina baba. Wallahi auren da kuke son haɗawa wallahi masifa ce baba. Ni wallahi na yadda ko mahaukaciya ku samo ku haɗa ni da ita, matukan zan tsira kan auren Aisha." Kaka kam baki ta saki tana ware ido tana faɗin, "Wata ran zaka ji kunya, wallahi sai kunya ta hana ka ganin abin da ke gabanka. Ni kam ba za a yi tijaran nan da ni ba, bari ma ka gani, waje zan yi." Haidar da shi ma sam bai farin ciki da auren da suke son haɗawan ya harare ta ce, "Kifi ruwa tafiya." Ya koma ya kalli mahaifin nashi ya ce, "Gaskiya baba, ni ma bana son wannan haɗin naku, na fi son ya Ahmad ne ya auri Aisha." Gwaggo Aisha da ke gefe na jin muhawararsu ta bi su da ido tana mai cewa, "Yusuf, ai ba nan ya kamace ka ka zo ka furta ƙiyayyar da kake yi wa Aisha ba, gun ummin ka za ka je ka faɗa." Ido ya ɗan zaro ya ce, "Wallahi ta ce duk radda na kuma furta mata wani zance a kai za ta tsine min." Cikin kaɗuwa Dr. Umar ce, "Subhanallahi, me ya zafi haka? Insha Allahu ba za ta tsine ma ba." Cikin yanayin lallashi ya dafa kafaɗar sai ce, "Yusuf, ka yi haƙuri, ƙaddara ta riga yi fata. Bani da wani zaɓi bayan na Baffa yaya Yusuf, ni ma cikin ƙarƙashin ikonsa nake. Ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara, ka yi biyayya ga iyayenka, za ka ga sakayya mai kyau. Wani wallahi bani da ikon watsa aurenka da Aisha, da ina da iko da tuni na watsa shi." Ya kuma dafa kafaɗar shi ya ce, "Abinda baka sani ba Yusuf, ya riga da an daɗe da ɗaura auren ku kai da Aisha. Tun Aisha na da shekara 8 aka ɗaura auren ku." Cikin firgici da mamaki sosai Haidar kam da ke zaune kan hannun kujera bai san lokacin da ya zame ba. Yusuf kuwa baki ya buɗe kawai yana bin shi da kallo. A ransa yake cewa, waɗannan fa sun daɗe da kamuwa da cutar haukan nan, ba mu kula ba da wuri. Murya Haidar ce ta kuma bashi wani sabon tsoro. "Hama Yusuf, to ai abu ya zo da sauƙi. Yo ba sai ka sake ta ba kawai?" Cikin kaduwa ya kalli Haidar cikin murmushin taƙaice ce, "Yo in banda abin ka Haidar, ai auren da ya halatta a yi shi ake iya sakarsa. To kai ka yadda auren ya ɗauri ne?" Kai ya jinjina ya ce, "Haka ne fa Hamma Yusuf." Dr. Umar ne ya kalle su cikin salon yaro man kaza. Ya kalli Haidar ya ce, "Haba Aliyu, ashe kai ma kana da baƙin tunani? Wannan wace irin shawara ka baiwa ɗan uwanka? Ali, ban san ka da haka ba." Ya kuma maida dubansa kan Yusuf ya ce, "Wallahi Yusuf, ina jiye maka tsoro fushin iyayenka. Ka ji tsoron Allah, ka yi wa iyayenka biyayya. Shin kai ba za ka yi koyi da Ahmad ba? Ka gani fa shi aka kwara, amma ba wanda zai ce ga korafin ko furuci mara daɗin da ya yi. Kai koyi da ɗan uwanka mana." Haka dai ya yi musu nasiha. Daga bisani suka kama hanyar Taraba a mota ko ya sha mita gun kaka. Karfe 8:27 na dare ya sauke kaka a ƙofar gidanta. Kai tsaye gidan Anti Sa'adiya ya wuce. A can kuma gidan Anti Sa'adiya tun bayan isha'i Ahmad ya zo. Yana shiga, bayan sallamar da ya bai kuma magana ba. Ikram ‘yarta ta yi gudu ta shiga bedroom tana, "Mami, ga Uncle Ahmad ya zo." Tare suka fito da Ikram ɗin, tana zuwa kan cinyar shi Ta ɗani tana, "Uncle, za mu je gidan zoo ko dai?" Kai dai kai ɗan gyaɗa mata ba tare da ya buɗe idonsa ba. A hankali Sadiya ta kalli ɗan uwan nata cikin sanyin murya ta ce, "Ahmad, ka rinƙa maimaita inna lillahi, ka yawaita hamdala, ka ji ɗan uwana?" To, ya ce muryarsa na rawa, hawayen da yake ɓoyewa suka samu damar zubowa. Allah sarki Ahmad, duk jarumta irin tashi, ga so na maida shi rago, ko yaushe idonsa bai bushewa da ƙwalla. Haƙurin shi ya fara gazawa. Cikin sanyi ya zame daga kan kujerar ya koma gefen Anti Sa'adiyan, ya riƙo hannunta ya ɗora kan ƙahon zuciyarsa, yana mai jan numfashi da ƙarfi ya ce, "Anti, numfashi na tafiya yake ta yi, kin ji ƙahon zuciyata kamar za ta tsage. Ina tausayawa rayuwata, ina tausayawa biyayye a ina kuma tausayawa Maryam, dan zan aure ta ne kawai, amma ba dan ba batun so kam. Gashi matsala Aisha ko ta fi komai damuna a duniya. Wallahi anti, da mutuwa ne da ya fi man da wannan rayuwar, domin ko na sani nan da ɗan wani lokaci zan mace na barku." Ya ɗaura hannun shi kan cinyarta yana mai ci gaba da cewa, "Ayya anti na, zan mutu na barki, na bar Aisha da Yusuf da Adam. Na tabbata duk abin da zan miki za su yi miki. To amma anti, duk duniya ba mai yi wa Aisha abin da zan mata. Biyayye baya son ta, bare ya riƙe mini amanar anti amanarta. Anti, zan bar amanar Aisha a gunki, ke da ummi na ku kaɗai ne za ku iya riƙe mini amanarta. Ba zan ba Yusuf amanar Aisha na ba, don na san ba zai riƙe min ba. Ni ko ba na san abin da zai gasa mini ɗan uwana, zai gasa mini ɗan uwana ya riƙa sa min shi kuka." Kuka sosai suka yi. Cikin kuka mai tsuma Sa'adiya take faɗin, "Ba za ka mutu ba ɗan uwana, za ka rayu, za mu rayu tare, za mu zamewa nene mu uku tamkar da 30. Ahmad, ban da ƙawa ko aminiya, ku ne ƙawaye na, kai da su Yusuf. Ahmad, ni ina gidan miji, in ka mutu za ka bar nene mu da kewa. Rabi'u ba zai iya mata kula da biyayyar da kake mata ba." Da sauri ya ce, "Anti, ban so Rabi'u ya kasance mai irin halina. Gashi ni yanzu ga biyayyar ce ke shirin raba ni da duniya." "Ba za ka mutu ba," cewar Abba. Cikin mamaki Sadiya ta kalle shi tana, "Abba, yaushe ka zo?" "Tun ɗazu na zo Sadiya, duk na ji hirarku. Sadiya, Yusuf na haifa, amma Ahmad shine jigona. Insha Allah Ahmad ba zai mutu ba, shi ɗaya da nake gani na ji sanyi." Abba kuka yake yi har da hawaye. Ahmad ya kalle shi cikin dauriya ce, "Abba, dama kana zuwa gidan Anti Sadiya ne?" "Eh, gashi kuma ka gani aini yawanci Abba kan zo mu yi ta hirar mu, amma san baba shi baya zuwa ko kaɗan." Suka yi ɗan yi dariya. Abba ya ce, "To ai dama ni ya kamata na zo ba shi ba, tunda shi yana ga gidan suruki ne, ni kuwa gidan ma'aikacin asibiti na ne kuma mijin 'yata." Haka dai suka yi sallama suka tafi. Suna fita daga layin, Yusuf kuma na shiga, amma ba su ga juna ba da yake akwai cikowar ababen hawa. Cikin tsoro da firgici Yusuf ya yi kan Anti Sa'adiya, jikin shi har bari yake ganin halin da take ciki. "Ku yi haƙuri." Cikin kaɗuwa ce, "Anti, me ke faruwa? Na ganki haka, ki ga yanda fuskarki ta kumbura, me ya same ki haka?" Ya jero mata tambayoyin cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "Kai Yusuf, me haka ka firgice gaba ɗaya?" "Kawai ciwon ido ne ke damuna, kuma yanzu ma Abba ya kawo mini magani." Hannunta ya kamo suka zauna kan kujera, ya kalle ta da kyau, ya ɗan kau da fuskarsa gami da ya mutsa fuska. Cikin kula ta ce, "Yusuf, me ke damun ka?" Lips ɗin shi ya ɗan ciza gami da ɗan kamo na ƙasan yana tsotsa. "Yusuf, me ke faruwa ne? Ka gaya min mana." Ƙara matsar lips ɗin yayi ya ce, "Anti, na tsani Aisha, na tsani auren anti. Aisha fa burin Ahmad ce." "Eh, ita burin Ahmad ce, amma kuma zaɓin iyayenmu ne da suka zaɓa maka ita." Cikin takaici ce, "Anti, har da ke ba kya tuna makomar mu?" "Ba komai Yusuf, insha Allah ba wani abu." Anti, ba haka na soji daga gare ki ba, amma na ga ke ma layin ki ɗaya da tsofaffin can." Cikin sanyi ta rinka mai nasihar da shi dai leɓanta kawai yake ganin yana motsawa alamar magana take. Can dai ce, "Ni zan tafi." Har bakin gate ta raka shi, ya ja mota ya tafi. Allah sarki, yau kusan duk ba wanda ya bacci. Abba gaba ɗaya ya karaya, Nene kuma na kan sallaya ta kwana tana yi wa gudan jinin nata addu'a. Yusuf kan abin ba a cewa komai.
A jikin shi yake jin alamun ciwon zuciyarsa ke shirin dawowa. Adam shi ma cikin tunani ya kwana, shi ko Ahmad ciwon da yake ji a zuciyarsa ne ke karuwa kullum dare. Anti Sadiya kam kusan kuka ta kwana yi wa Dr. Bashir mijinta kenan. Dr. Umar ma lamarin ya dame shi. Ummi kuma tabbas tana ga an cutar da Ahmad. Haka dai kowa ya kwana zuciya a kuntace. Yau Monday bayan magariba duk suna tare a falo, kowa da abin da yake yi, su Abba ma duk suna nan. Lami mai aiki ce ke ta kara kaina tana ta kacaniyarta a kicin. Abba ne ya kalli Usman ya ce, "Je ka kira ma Ahmad." To, ya ce gami da miƙewa ya fita. Tare suka shigo, kai tsaye gaban Abba ya je ya zauna. Baba Bello na ce mai, "Ahmad, Yusuf fa?" "Yana wanka ne baba." To, ya yi kyau. Cikin gyaran murya Abba ya kalli dukkan mutanen falon, ya zaro wasu document ɗinsa daga cikin jakarsa. Ahmad ya miƙa mawa ya ce, "Ungo, duk inda ka ga za a sa hannu ka saka." Cikin mamaki ya kalli Abban ya ce, "To Abba, bari na jira biyayye na." Ido ya ɗan ƙura mai gami da cewa, "Kai na saka ba shi ba." Ahmad bai iya musu ba, ko da abokai ma bare da iyaye. Duk ya shiga buɗewa yana sa hannu ɗaya bayan ɗaya, ya gama su tas, ya ɗaga su ya haɗa ya miƙa Abba. Cikin tsantsar ƙauna don ɗan uwan nashi ya ce, "Do mutanen falon nan ku zama shaida bayan shaidar Allah, ni Aliyu Muhammad Aliyu na baiwa ɗana Ahmad kamfanina da ke birnin Abuja, na bashi halak malak, na kuma mallaka mai gidana da yake anguwar Fada na nan cikin Taraba." Gaba ɗayansu farin ciki ne cika fuskokinsu, ba abin da suke faɗi sai masha Allah, kai abu yayi kyau. Abba, Allah ya ƙara buɗi ne na kam kukan farin ciki take yi sosai. Baba Bello kuma faɗa ya kama, "Haba Ali, ka san abin da kake yi kuwa?" Da sauri Abba ya katse shi da cewa, "Dan na yi wa ɗana kyauta shine laifin?" Cikin jin kunya Baba Bello ya ce, "A'a wallahi ba haka bane Ali. Ahmad ai ɗanka ne Aliyu. To in ko ka san da haka, ba ruwanka, ka sa albarka kawai." Haka kuwa aka yi. Ahmad kam da ya zama mutum mutumi sai yanzu ya ji bakinsa na furta, "Jazakallahu bil janna Abba, Ubangiji ya jibanci lamuranka." Gami da yin sujjada ya yi wa Rabbi godiya, murya na rawa ya miƙa mahaifin shi ya ce, "Baba, gani fa kyautar da Abba ya yi min. Abba na ya gama mini komai a duniya." Gaban Abubakar ya je yana, "Kalli Sadiq." "Na gani," ya faɗa gami da cewa, "Ya Ahmad, ka wuce haka a gwan abbanka." Rungumarsa ya suka yi ta farin ciki, kowa ya ji daɗin wannan kyautar. Usman kuma cewa ya Ahmad, tukuici na mata nake so ka samu Usman. Tukuici na mota nake so ka samu Usman. Key ɗin motar sai cilla mai gami da cewa, "Ga tukuicinka." Wow, Rabi'u da Abdul ke faɗi. Usman kau rawar coki ya kama har da juyi. Daidai lokacin da Yusuf ya shigo, da sauri Ahmad ya rungume sa gami da nuna mai kyautar da ya samu. Gaskiya farin cikin Yusuf tamkar ya mafi na Ahmad. Adam kuma cewa ya dole a yi walima a gwangwaje. Wannan ranar dai farin ciki ya dawo cikin family ɗin sakamakon farin cikin Ahmad ɗin. Sun shirya kan cewa ran Juma'a za su yi walimar. Shiri suka yi sosai. Sun gayyato manya-manyan malaman su Dr. Ibrahim Jalingo daga da su Alaramma Malam Suleiman, ga su Sheikh Kabir Gombe, su Isa Ali Pantami, duk dai ana ta shiri. Gaba ɗaya shirin walimar ya ɗan kauda damuwar su kusan su Baffa. Kasan su Baffa yaya tuni an zo, Dr. Umar ma da iyalansa, abokan Abba da na Baba Bello da dai dukkan 'yan uwa musulmi. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, taro ya taro gaba ɗaya, duk girman irin na farfajiyar ƙofar gidan Kamani Family ya kasa ɗaukar jama'a, dole wasu har bakin layin anguwar. Ƙarfe 2:12 na rana kowa da ke cikin anguwar ya shaida ɗaurin auren Maryam Umar Ardo da Ahmad Muhammad Aliyu, sai kuma Adam Umar Ardo da Amira Ahmad Muhammad Aliyu. Wasu fuskokinsu mamaki yake nuna, wasu kuma firgici ne sosai. Auren da an sassare nan gaba one month shine yanzu lokaci ɗaya a hargitse abu cikin tsananin firgita. Yusuf ya nufi gun Ahmad cak ya tsaya jin ana cewa a yi addu'a ga ma'auratan a saka da Aisha Aliyu Muhammad Aliyu da kuma Yusuf Aliyu Muhammad.
To fa gaba ɗaya kowa da abin da take faɗi, wanda bai san su ba ma jin sunansu yakan sa mutum bugawan ƙirjin. Ahmad kuma da Yusuf ba a magana, dukkansu ko ƙwaƙƙwaran motsi sun kasa. A cikin gida kuma jin wannan labarin yasa Aisha da ke shirin shan ruwa ta ƙware ta koyi muguwar ƙwara, a take gun ta faɗi. Jiki ba ƙwari ta zame ta zube kan gado ta fara rera kuka mai tsumaran mai sauraro. Su ne da su Ummi da mama matar Baba Ahmadu, mahaifiyar Amira kenan, da suka da su kaka da wasu ƙannan Ummi, cikin su ko har da Inna mahaifiyar Lamido on top, dan baban Lamido yaya ne ga Ummi mahaifiyar su Yusuf ɗin. Gaba ɗaya lallashinta suka yi. Ne ce ta jawo ta kan cinyarta tana shafa kanta. "Aisha, ki bar kukan nan haka don Allah, ko so kike yi mu ma ki sa mu kukan? Kin ga Ummin ki kam tun da gari ya waye kukan ita ma take yi. Ki daure Aisha, am kowa in ya ga kin sake mu ma duk za mu ji dama dama." Shashsheka take yi har kamar za ta shiɗe. Ganin haka yasa Ummi kam juyawa ta fita tana cije leɓenta da zub da ƙwalla a ido. Cikin hansala kaka ta ce, "Ke Aisha, za ki ci kanki, na ce wallahi kanki za ki ci. Mu kam inda kika gan mu nan ɗin nan za ki bar mu. Ehe, ku yaran zamani, wai iyayenku ba su isa da ku ba ne? Wallahi in gaya miki, matuƙar dai baki gyara halin kinkin nan ba na taurin kai, to wallahi zaki sa baƙin ciki cikin zaki sa baƙin ciki cikin rayuwarki." Bayan hannunta ta sa ta goge ƙwallon da ke bin fuskarta. Cikin rawar murya da disashewar voice ɗinta ta ce, "Kakanni kuma wane farin ciki ne ya rage mini a rayuwata? Ai bani da wani sauran haske sai duhu." Ta ɗago ta kalli Nene ta ce, "Nene, insha Allahu ba zan sake sa ku kuka ba. Ku yi ta mini addu'a Allah ya ɗauki raina kowa ya huta da sauri." Inna ta ce, "Kul Aisha, karki kuma irin wannan furcin." Anti Sadiya ce ta zauna gefen su ta ci gaba da bata baki. A haka dai suka samu ta ɗan tsagaita kukan da take yi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauki da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu.